هذا المهدري والتأتي في بنظرة تأتي لنا بالظفر. الحمد لله, da wannan safiya ta Litinin 10 ga watan Rajab, hijira Annabi alaihi salatu wassalam shekara ta 1442, wacce ta daidai da 22 ga watan biyu miladiya 2021. Cikin wannan jilsa da muke karanta wannan littafi na Ruhul Adabi, wanda muke duba sharhinsa na Maramun Nukhabi fi Tasili Ruhul Adabi, wanda muna cikin baiti na 91, inda Maulana Shehul Islam yake cewa mu dawwama cikin abubuwan da za su ke kankare mana zunubai, saboda dukkanin musifofi suna zuwa ne sakamakon saban Allah. To jagoran mu Maulana Shehul Islami, in muka ce Shehul Islami, shehun musulunci, ba wai ana ma magana cewa wai ka ce a'a ai Shehu Ibrahim shehun yan ɗariƙar Tijaniya ne, a'a, na duk musulmi ne. Da ya ce ma ka dawwama a cikin abubuwan da suke kankare zunubai, ai duk bala'o'in a dalilin zunubai suke zuwa, in ji Allah. To wanda ya ce ma ka daina zunubi ka bauta wa Allah, sai kuma ka ce shehun wasu mutane ne a keɓance, a'a, baka fahimce shi ba. Shi kansa daman tun a rayuwarsa duniya ya zagaya yana kira la ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Saboda haka ya ce mu dawwama akan abubuwan da suke kankare mana zunubai. A cikin wannan baiti na 91 sai ya ce salatu tasbihin wa tasbihun, salatu tasbihin wa tasbihun, abu biyu ne, sallar tasbihi da kuma shi kansa tasbihin. A magana ta uku a cikin baitin sai ce tadabburul qur'ani, shine salatu tasbihin wa tasbihun kaza tadabburul qur'ani. Haka nan tadabburi, karanta alqur'ani cikin anitse da tartili da tadabburi da tafakkuri da sallama wa Allah da gano gwaninta ta Rabbul Izzati. Haka ake so musulmi yayi in yana karanta alqur'ani. Ya ga yanzu misali, je misalan da muka yi, abin da ake nema fa yanzu a Najeriya, musamman Najeriya mu ta arewa, abin yana cikin aya biyu: fali abudu rabba hadhal bayt alladhi at'amahum min ju'in wa amanahum min khawf. Abubuwa biyun nan, a samu abincin rayuwa da kwanciyar hankali, shi ba ake nema. To a cikin aya biyu take a cikin suratul Shita'i. Suratul Shita'i, an gane yayi. To saboda haka ashe kenan tadabburi cikin alkur'ani da sanin kwari da sanin tsirrai da sanin halitta da sanin yanayi da sanin komai, ma faratna fil kitabi min shay'in. Tunda kaji Allah tabaraka wa ta'ala ya ce ma ba mu bar komai ba sai da muka kawo shi cikin wannan littafi alkur'ani, to kai ake kalubalanta, me baka gano ba? Nemi malamai su yi nutso, su ma su kwashi abin da za su kwasa, su kwakula abin da za su kwakula, su bar abu yana nan daram. Mujiza ce musamirra ala taqubi sinin, mujiza ce kullun sabuwa. Babu wani ilimi, babu wani ci gaba da zai zo duniya wanda alkur'ani bai gaya mana shi ba. Wanda ya sani ya sani, wanda bai sani ba bai sani ba, kuma ila yawmil qiyamati, saboda mai duniyan ne ka qur'anin Allah kenan. Saboda haka tadabburin qur'ani, Maulana Shehul Islami yace shi sa kullun nake faɗa da babban murya, wanda bai san ma'anar manufar Shehu Ibrahim ba ya dinga bin karatun nan. Ba wai mun ɗauko littafan nan bane saboda wai cewar ai iya namu, a'a, kitabu wa sunna ɗin wasu an kautar da tunaninsu ne, an ce kwata-kwata babu su, mu kuma muka ce akwai su. Mun suna nan iya bakin rayuwarmu, akwai waɗannan abubuwa, akwai su. To wai kamata ya kawo su, akwai su, mu ya kamata mu ce ga inda suke. Yanzu Kashiful Ilbasi ne a hannuna, wanda wannan baiti na Ruhul Adabi ya koro mai zuwa cikin wannan littafi, muke duba waɗannan warƙoƙi. Gashi sai nutso muke a ciki, an shiga ma cikin watan maulidin Shehul Islami ko? To ai dama mu a ciki muke, shi watan ma a ciki ya same mu, shi watan Rajab din a cikin hakan ya same mu. To kaga kenan kawai sai mu ci gaba da aiki, dama a ciki yake, kuma in ya fita ma zai bar mu a cikin aikin, saboda aiki ne wanda za a gaya ma Allah, manzan Allah, Kuma ta gudunmawar wannan bawan Allah wanda ya zo ya tsakar da duniya akan ƙaunar Sayyidina Rasulullahi, ya farkar da duniya akan yawan istighfari, ya farkar da duniya akan yawan hailala, ya farkar da duniya akan salatin manzo Allah, ya farkar da duniya akan haɗin kai, ya farkar da duniya a bisa 'yancin kai. A duniyan can ma 'yancin kan da kake gani na Afirka, ka manta da al-ifriqiyatu lil ifriqiyin. Akan wannan fa littafin Jamal Abdel Nasir ya dan fare wa Shehul Islami, saboda ya ga wannan mutum akwai kishin mutanen Afirka a cikinsa. To shikenan sai mu bar gudunmawar jagoran da wani ya ce kwata-kwata ba a faɗi komai ba, kai ma sai kai shiru. To shikenan a sukutu riban da kai shiru ka kasa faɗin me ya kawo, me yayi a rayuwarsa, kai da kake da awar ƙaunarsa a matsayinka na matashi ko ustazi ko jagora, sai kai ɗif ka yarda kenan bai komai ba. A'a, ba mu yadda ba, mu yayi yayi yayi, kuma yin sa yana nan wanzajjen al'amari ne. Yanwa wannan littafi za a duba Kashiful Ilbasi, wannan shafi na 80 da muke ciki, muna maganar shafi na 81 ne ma, maganar tadabburin Qur'anin. Sai Shehul Islam ya ce siffar da za a siffanta ma a koya ma yadda za a jawo hankalinka ya za ka ke tadabburin Qur'ani bayan ka iya karanta shi, ka san ma'anarsa, ka san fassararsa. Shehul Islam ya ce mutum ya shagaltar da zuciyarsa da yin tafakkuri a cikin ma'anoni da yake lafazawa, irin abin da mutum yake lafazawa na maganganun Alƙur'ani, mutum ya ji me Alƙur'anin yake cewa, ya san ma'anar kowace aya, ya lura da inda Allah tabaraka wa ta'ala yake umarni, ya lura da inda Allah yake hana ne, tare da ƙudire karɓar haka a cikin zuciyarsa. Ma'ana in ka fahimta abubuwan da aka ce kai ka ƙudire za ka yi, abin da aka ce kanu ka ƙudire za ka nu. Shine abin da muka karanta a jiya, cewa idan mutum ya wuce ta wasu umarna umarni sai mutum ya gano ce kai ba na yin wannan, ashe Alkur'ani ya kai duk iya ƙoƙarin ka akwai inda zaka zo ka ce kai nan kan ba na yin haka. To so ake ka ɗora ka fara daga lokacin. Idan ku laifuka ka karanta kaza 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 laifuka ne, haramun ne, Allah ya haramta, ka karanta ka ji ka gane, sai ka ce kai ai ko ina yin waɗannan abubuwa, Allah daga yau na tuba. To kaga tadabburin ka ya fa'idantar da kai kenan. Ba kai ka dinga kai kawo kai ta kai kawo kai ta kai kawo, kana jin ana cewa ƙarya ba kyau, kuma kullum kana karanta, amma ta kake cewa kullum ka saka ko kwana biyu ka saka ko kwana uku ka saka ko duk wata sai ka sauka, kana ta wuce ayan makaryata, ga kuma kai ma makaryacin ne, ka ki kuma daina ƙaryar. To kaga babu tadabburi kenan a ciki, babu ta'ammuli kenan a ciki. Shine abin da yake gaya ma. Idan mutum ya wuce ayar da take nuna bawa ya nemi gafara, to ya nemi gafara. Idan mutum ya wuce ayar da take maganar rahama, bawa ya farin ciki ya roki Allah rahama. Sannan mutum ya wuce ayar azaba, ya ji tsoron Allah, ya kakaro kuka ma ya nemi tsari. In ya wuce ayar da take tanzihi ga Rabbul Izza, ya tsarkake din, ya tasbihi, ya tahmidi, ya takabiri. Ko ayar addu'a, bawa ya addu'a ya kaskantar da kai ya nema, kamar yadda ya zo a cikin hadisin Huzaifa da makaranta a jiya. Huzaifa bin Yamani wanda ya ce na zo na yi sallah da manzan Allah sallallahu alaihi wasallama a cikin wani dare, sai manzan Allah ya buɗe suratul Baqara, ta nake iyaka ita zai karanta, ita ko wajen hizifi 5 ce, sai ya karance ta gaba ɗaya, sannan ya karanci suratu Ali Imrana, kuma karatunsa a nitse yake yi manzan Allah, dalla dalla yake, filla filla, da tajawidin da baka taba jin irinsa ba. Ta shine mai tajawidin daman da yaran sa aka saukar da Alqur'ani. Yana yin karatun a sake, wato a nitse. Idan ya wuce da ayat take ta magana tasbihi sai ya tasbihi, in ya wuce daga ayat da take neman ai roƙo sai ya roƙi Allah, idan ya wuce cikin ayat da ake neman tsari sai ya nemi tsari. Wannan hadisi Imamu Muslim ya fitar da shi kamar yadda muka karanta a jiya a cikin kitabu salatul musafirina, babun nan na an so a tsawaita karatu a cikin sallar dare, sifili na farko shafi na 536. Wa hadisin nan da yake cewa Abubakar bin Abi Shaiba ya zantar da mu, Abdullahi dan Numair da Abu Muawiya, shi yake cewa Zuhairu ya zantar da mu, Zuhairu dan Harb da Ishaqa dan Ibrahim, har dai zuwa inda Huzaifa yake cewa na yi sallah a bayan manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a wani dare. Wannan a cikin hadisin Imam Muslim kenan. Sai nake riyawa a zuciyata shine faqultu yarkau indal mi'a, Ya sai nake riyawa a zuciyata, domin faƙultu ba magana yayi magana a fili ba ne. Faƙultu a nan tana nufi, yake nufi sai na riya cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama zai yi raka'a ne in ya je aya 100. Sun mamma sai na ga Annabi ya wuce. Faƙultu, sai nake riyawa a zuciyata, yusalli biha fi raka'atin, ko dai a raka'a ɗaya zai karanci suratul Baqara. Sai nake riyawa. Famma ba, sai na ga Annabi ya wuce gaba ɗayan suratul Baqara. Faƙultu, sai nake riyawa a zuciyata, yarka'u, in ya je ƙarshen suratul Baqara zai yi ruku'u. Sun maftataha Ala Imrana, sai na ga ya buɗe suratul Ali Imrana, fa qara'aha, ya karanta ta gaba ɗaya. Sun maftataha Nisa'a, kai ba ma nan ba, sai na ji manzo Allah ya buɗe suratul Nisa'i. Aikin aiki ne duk ba tsayawa ɗaya, sallallahu alaihi wasallam. Shi yasa so da yawa an tambayi sai da Aisha dangane da qiyamul laili na manzo Allah, sai ta ce kai kar ka ma tambaye ni, ba hani take ba, wato ijabi ma'ana jawo hankali ne. Al'amarin fa kaman Bahaushe ya ga abu tsalele mai kyau ya ce abu kaza ba kyau, ai mubalaga ce, abu kaza ba kyau, eh wani ai ba kyau, to ai abu ne wato yake ba shi sha'awa kenan. Sai da Aisha take cewa lamarin sallallahu alaihi wasallam manzo Allah kar ma ka tambaye ni, wato tashawuki take wa shi mai tambayar, dan za ta gaya masa, tana shaukantar da shi ne. Sai manzo Allah ya buɗe suratul Nisa fa qara'a, sai ya karanta ta, ga suratul Baqara, ga suratul Ali Imrana, ga suratul Nisa'i, duk manzon Allah ya karanta su a tsaye. Abinda isa Shehul Islam ya kawo wannan hadisin nan, magana yake ma ta tadabburi. In ba kai a natsa ba, yaushe zaka tadabburi? In ka bi Qur'ani fa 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 ba gane me ka faɗa ba, kaga ba za ka yi tadabburi ba. Yace yana karanta ta a nitse, shine abin da ya koro a hadisi, kamar yadda shi matanin littafin Shehul Islam din ya kawo. To ga hadisin nan, matanin hadisin na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, shine idan ya wuce aya da take neman ai tasbihi sai ya ce subhana rabbiyal azimi. To da ya ruku'un kuma da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama bayan ya gama karanta suratul Baqara, bayan ya gama karanta suratu Ali Imrana, bayan ya gama karanta suratul Nisa'i, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya ruku'u, sun maraka'a, sai manzon Allah ya ruku'u, faja'ala, sai Annabi ya kasance, ja'ala din fakana shine ja'ala a nan, sai manzo Allah ya kasance ya kulu yana cewa subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi, subhana rabbiyal azimi a cikin ruku'u ba. Wai ba uku yi ba, ba wai kai da kayan ruku'u kai subhana rabbiyal azimi sau uku shikenan ka daga ba. In kai hakan tayi kai a matsayinka, a matsayina. Amma shi manzo Allah da ya dinga subhana rabbiyal azimi, fakana, sai Annabi ya kasance fi ruku'ihi na hawan min qiyamihi. Wallahi tallahi a cikin ruku'un ma adadin mintocin da manzan Allah ya a ruku'u kawai bai daga ba ta kai kwatankwacin suratul Baqara, suratu Ali Imran, suratul Nisa'i. A ruku'un kawai ba daga ba. Kaga in sahabi ya zo bi bai san me za a yi ba, ai dole ba zai sake dawowa ba. Ai mun ga ruwayoyin sahabban da suka ce suka yi niyya su yi abu, aka ce me ice in gudu. To daga nan dai ba mu sake jin ruwaya ya zo ya sake bin Annabi wannan sallah ba. Aiki ga me yin ka kenan. A ruku'un ma yanzu minti nawa za a yi a cikin suratul Baqara da suratul Ali Imran da suratul Nisa'i? Dauki takara ka gani in kana so ka gane mintocin, ka ga minti nawa za ka. To a ruku Annabi ya kai wannan mintocin sallallahu alaihi wasallam. Kaga wannan karatun ai zai zo a cikin magana qiyamul layli ne ma misali. Za a iya kawo shi a cikin kafa hujja a cikin qiyamul layli. Za a iya kawo shi a cikin kafa hujja dadewa a cikin ruku'u. Saboda shi hadisi na Sayyidina Rasulullahi ya danganta da inda aka kawo shi, saboda sai tattaro ma ma'ana 100, sai hadisi ɗaya tattaro ma ma'ana 100. To idan za a yi babubbuka 100 kowanne mai zaman kansa, to hadisin kuma sai ka dinga ganin sa, ka gan shi a can, ka sake ganin sa a nan, ka sake ganin sa a nan. Kowane malami yana ɗauko ma muhallin shahid ne gwargwadon abin da ya fahimta da zai kafa hujja. Saboda shi ilimi a cikin ƙirji ake buɗewa. Abu kaza gashi nan, wani zai dinga wuce hadisi ya shekara da shekaru yana wuce hadisi ko aya, amma bai ma san bayan kaza akwai kaza a ciki ba, bayan kaza a ciki akwai kaza, in kai nutso, in ka sake nutso ma a ciki akwai kaza. To ruku'un manzon Allah kenan. Min qiyami summa qala sami Allahu liman hamidahu. To daga nan manzon Allah sai ya ce sami Allahu liman hamida, summa qama, bai tafi ba sujada ba.
Da ya ce sami Allahu liman hamidahu ɗin nan ma sai ya tsaya tukuna. Tawilan qariban min maraka, kafin ma ya tafi sujjada kuma ɗagawar da ya kafin ka tafi sujjada ta kusan tsawon ruku'u. Wannan dare da tsawo yake, shine abin da yake gaya ma. Qariban min maraka summa sajada, sannan manzo Allah sallallahu alaihi wasallama sai ya sujada. Faqala yake subhana rabbiyal a'la, fa kana sujuduhu qariban, sai sujadarsa ta zama wato ta yi dabda tsayawar ta sama. Haka dai abin yake. Imamun Nasa'i ma ya fitar da hadisi na cikin sunaninsa a cikin kitabu Qiyamul Laili, babin nan na daidaita tsayawa da ruku'u da kuma dagowa daga ruku'u din, da maganar sujada da zama tsakanin sujadu guda biyu a cikin wato salatin laili da ya kawo. Haka Imamu Ahmad ya fitar da wannan hadisi a cikin musnadinsa a cikin hadisin nan na Huzaifah bin al-Yamani, Allah ya ƙara yadda gare shi. Kamar yadda ya zo a shi wato cikin musnad na Imamu Ahmad a hadisin Huzaifah al-Yamani juz'i na 5 shafi na 397 ta hanyar Abdullahi dan Numair ila zuwa ƙarshen hanyar ruwayar Imamu Muslim da lafazin Imamu Muslim. Wannan a cikin littafin Kashiful Ilbasi muke ta wannan nutsu. Allah ya saka shi Ibrahim da alheri.
Amin.
Mu kan abin da muka ga shehu lamarin Allah da manzan Allah. Iya kiran mu ga matashi wanda yake son abun ya samu abun ta ainihin asali, kada ya je ɗauko abun da ba ita ce matafiyar ba, domin duk wani abu dukkansa to sai ka samu matsala a cikinsa. Daman cikakken abu in ya kyau to a sami ɗan jabu kuma a ciki. Duk abin da ya kyau to za ka samu ɗan jabu a ciki. Ba yin kuɗin jabu?
Ana.
Ai darajar kuɗi ce ta sa ake kuɗin jabu. Ai darajar kuɗi ce ta sa ake kuɗin jabu. Ko ba kuɗin jabu?
Ana.
Kashin jabu fa?
Ba a yi.
Waye dai? Dan da ya gani kashi ne kawai. To me za ka yi da shi? A karama kallawa. Saboda haka abu mai kyau shi ake yin jabunsa. Allah saka shawar islami da alheri. To wannan kenan. Wannan hadisi kamar da muka faɗa Imam Muslim ne ya fitar da shi a cikin sahihin littafinsa. Wa min hadisi Auf bin Malik radiyallahu anhu, haka nan daga hadisin nan na Auf dan Malik, Allah ya kare yadda gare shi. Qala ya ce qumtu ma'an nabi sallallahu alaihi wasallama laylatan fa qara'a suratal baqara la yamurru bi ayati rahmatin illa waqafa wa sa'ala ولا يمر بآية عذاب إلا وقف وتعوذ. Daga Aufu dan Malik, Allah ya kare da gare shi, shi ma zai faɗi tasa shaidar. Yace kuntu ma annabi sallallahu alaihi wasallama lailatan, wani dare na je na bi manzon Allah sallar nafila. In ka je sun ce lailatan sallar nafila kenan, ba sallar farilla ba. Saboda a sallar farilla manzon Allah ai takaitawa yake. Ai mun karanta sayyidina Rasulullah yakan ta da sallah ta farilla in ya ji kukan yaro a can baya sai ya takaita. A tuna da hadisan? Anan kuma ana koya wa limamai ne kada limami ya ji sanyin fanka da AC, musamman a sallar juma'a ana kwalla rana. Shi yana can cikin ɗakin nan nasa na AC da fanka yana zabga doguwan karatu. To shi annabi takaitawa yake dan ya zo sallar jami'i. Wannan koya mana ake. Amma kai ka dana kiyamul laili ka je ka soke Qur'ani ma, mun ga waɗanda suke soke a raka'a ɗaya a baya. Yace na zo na tsaya ta maza Allah wani dare fakara suratul baqarati, sai karanci suratul baqara. La yamurru bi ayati rahmatin, bai wuce wata aya ta rahama ba, ma'ana in dai ya wuce wata aya ta rahama illa wa kafa, sai ya tsaya wasu Allah ya roki Allah. Wala yamurru bi ayati azabin, ba zai taba wuce wata aya wacce take magana azaba ba illa wa kafa wata awwaza, sai ya tsaya ya nemi tsari. Wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi a cikin sunaninsa a cikin kitabu salatu, babun nan na abin da mutum ake so ya faɗa a cikin ruku'unsa ko sujadarsa, jizi ne ɗaya shafi na 229 har zuwa hadisi mai lamba na 873. Hadisin nan da yake cewa haddasana Ahmad bin Salihin, haddasana bin Wahabin, haddasana Muawiyah bin Salih bin Amr bin Qais an Asim bin Humayd an Auf bin Malik al-Ashja'i, shine wanda aka ci hadisin sa. Qala qumtu ma'a Rasulullahi, sai kawai har zuwa ƙarshen hadisin.
Imamun Nasa'i ma ya fitar da hadisi na a cikin sunaninsa, a cikin kitabu tadbiqi, babin nan wani nau'i daban. Rawahu Abu Dawud wa Nasa'i. Wannan hadisi mun da cikin Kashiful Ilbasi kenan. Abu Dawud da Imam Nasa'i sun samu wannan hadisin. Wa kharaja Abu Dawud fi musnadihi wa Tirmidhi fi sahihi. Abu Dawud ya fitar da wannan hadisi da Imam Tirmidhi a cikin sahihin littafinsa, annahu, cewa ga yanda lamari yake, yanbaghi liman qara'a watini, wato wani hadisin ne daban. Wani hadisin ne daban wannan. Abu Dawud ya fitar da hadisi a cikin musnadinsa, kuma Imam Tirmidhi ma ya fitar da hadisi, shi wannan hadisin, cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, annahu, yanda lamari yake, ai sha'ani kenan, yanda lamari yake, yanbaghi liman qara'a wattini waz zaitun, ya kamata ga duk mutumin da ya karanci wattini waz zaitun, ba wajibi ba ne, kaga istihbabi kenan. An so idan mutum ya karanci wattini waz zaitun wa turi sinin har zuwa ƙarshe, fantaha, sai ya zo ƙarshen ta, ila akira, har je ƙarshe, an ya kula ya ce bala wa nahnu ala zalika min shahidin. Aya ƙarshen suna cewa alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, shin Allah ba shine gwani na gwanaye ba? Allah shine gwani na gwanaye. To an so mutum ya ce bala wa nahnu ala zalika min shahidin. Duk da wasu ba sa yi, suna cewa ai hadisin raunanan ne, ai fi fadail a'mal wa ga tun a baya. Wa qad ittafaqa al ulama wa ala jawaz amal bil hadith ad-da'if. Shi hadisi ko raunana ne a falalar aiki, ai gaskata Allah kai, ta kai Allah shine gwani na gwanaye. To wannan hadisi Abu Dawud ya fitar da shi da Imam Tirmidhi sun fitar da shi. Mutum ya ce alaysa Allahu bi ahkamil, idan Allah ya ce alaysa Allahu bi ahkamil hakimin, sai shi mutum ya ce bala wa nahnu ala zalika min shahidin, a karatunka ko a sallah ko ba a sallah ba. Wa man qara'a la uqsimu bi yawmil qiyama, muna cikin magana tadabburul Qur'ani ba. Wanda ya karanci la uqsimu bi yawmil qiyama fantaha ila qawli, har ya zo ƙarshen faɗin Allah, alaysa zalika biqadirin ala ayyuhiyal mauta, kaga nan ma tambaya ce dan tabbatarwa, shin Allah ba shine mai ikon nan abu sa ya raya matattu ba? Ai shine ko mai iko. Bala wa nahnu zalika min shahidin. Wancan wa nahnu ala zalika min shahidin, wannan bala wa nahnu zalika min shahidin, ko kuma duka wa nahnu ala zalika min shahidin. Amma dai su malaman karatun abin da suka rubuta a ita la uqsimu, bala wa nahnu zalika min shahidin, mutum ya faɗi wannan haka aka so. Ta akai wajibi ne? Ba ce wajibi ba ne. Ai kaman kabbarbari ne wanda an zo saukar Alqur'ani, daga ina ake fara kabbarbarin nan ne? Ta nake daga wadduha ne. Idan an zo wadduha, daga nan har a zo min aljannati wan nasi, da aya sai ya ce Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Sai kuma ya wuziya da bismillah fara surar gaba. Saboda tun daga maganar ma wadda aka rabbuka ma qala ɗin nan, cewar Allah ya ce shi fa Allah bai ce yayi ban kwana da kai ba, kuma bai ƙi ka ba. Ka san kwanaki kwana biyu aka yi irin kwanan Bahaushe, an ɗauke wa manzon Allah wahayi. Ita Ummu Jamil ko Ummu Kabe sai take cewa ai Allah ma ya fishi da manzon Allah. Ake ta yaɗawa wai Allah ma ya fishi da manzon Allah kuma yana kin annabi. Sai Allah ya ce ni ba ni ba ne. Ka ji tsakanin Allah da manzon Allah. Wadduha wal layli idza saja. Ma wadda'aka rabbuka wa ma qala. Ubangijinka bai ban kwana da kai ba kuma bai ƙi ka ba. Ni Allah ya ƙi ka ba ni ba ne, ba ruwana. Ka ji fa Allah da manzon Allah. To shine in an zo ƙarshen ta sai Allahu akbar, la ilaha illallah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahi alhamd. Daga nan har minal jinnati wan nasi. Wannan ba wajibi ba ne shi ma. In ka sauke Alqur'ani ba kai wannan ba, ba laifi kai ba. Sai dai ci abu akwai abin da ake kira istihbab, akwai mandubat. Shi ma ana cewa yanbaghi. Kaga shi kenan dan mutum ya karanci watini ko ya karanci la uqsimu bi yawmil qiyama, bai yi wannan bala wa nahnu ala zalika mina shahidina ba, bai yi laifi ba. Tunda a yanbaghi aka ce ma. Wa ma shine abin da ya kawo, alaysa zalika biqadirin ala yuhyiyal mauta, falyaqul bala, sai mutum ya ce bala. Wa man qara'a wal mursalati urfa, wanda ya karanci wal mursalati urfa, ya zo faqara'a ya karanci bi ayyi hadisin ba'dahu yu'minun. To a nan ma an ce masa ya kamata falyaqul, ya ce amanna billahi Wa bi rasulihi wa bi malaikati wa bi ma anzala fi kitabihi. Abinda ake so mutum ya faɗa kenan, amanna billah, shine fa bi ayi hadisin ba'da yu'minun. Fassararsa wai bayan maganar Allah da wace magana kuma za a yi imani? Ai babu wata magana sai ta manzon Allah. Tunda yan Kala Kato sun samu mafaka a nan, sun aka ce musu hadisi ake sha ba hadisi, irin yan qur'aniyun nan suna kafa hujja da wannan aya. In aka ce musu kala rasulullahi, daman su ai zagi ma suke, su ne suka fara kawo kalmomin zagi ga janibin manzan Allah, saboda suna siffanta manzan Allah da wani suna da mu ba za a ja bakin mu ba. In ka ji irin wannan daman ire-iren su ne, ko kuma waɗanda sun sani sun take ko don neman abin duniya. Saboda haka ɗan Kala Kato, ɗan ƙur'aniyun, sai yake cewa ai shi ba zai imani da ƙur'ani da hadisi ba, ina ruwansa da hadisi? Ai maganganu ne na mutum a gananin su. Kuma Muhammadun basharun la kal bashar bal huwa kal yaquti bainal hajar, mutum ne ba irin mutane ba. Da zai cewa to ai su hadisi Qur'ani ya ishe su, tunda shi ma zancen Allah ne. Da ayyi hadisin ba'dahu yu'minun, da wani hadisi kuma bayan Qur'ani za a yi imani? To ai sai mu ce ma shi dai hadisin manzon Allah da ka raina din, shi ma hadisin Allah ne. Shi hadisin manzan Allah hadisin Allah ne. Duk inda kaga manzan Allah yayi magana, to magana Allah ce. Qul inna ma unzirukum bil wahyi ko wa ma yantiqu anil hawa. Qur'anin ne ya tabbatar da maganar annabi magana Allah ce. Qur'anin ne shi ya tabbatar da haka. An gane? Yawwa. To mutum an karanta wannan bai hadisin ba da yu'minun, sai mutum ya ce amanna billah, mun yi imani da Allah, wa rasulihi, mun yi imani da manzansa annabi Muhammad, wa bi malaikati, mun yi imani da mala'ikunsa akwai su, wa bi ma anzala fi kitabihi, mun yi imani da abin da Allah ya saukar a cikin littafinsa. To wannan waye ka? Ai hadisin ne ya kawo haka kuma. Hadisin ne ya kawo haka. In banda ma gwaranci, in banda ma gwaranci, ka ce ba ruwanka da hadisi, a bakin wa ka ji Qur'anin? Shi Qur'anin da a kaddara ce hadisin ne, ya za ka yi? Allah ka gani ya ga magana annabi ce, ko ba gane ba? Akwai fa wata ta daga daga da ake fitowa in an zo ma maganar Qur'ani, duk kishinka da cewa kai Qur'ani kake ba ruwanka da hadisi. To shi fa Qur'ani yaran manzon Allah ne, ba yaran Allah ba ne. Eh, maganar Allah ce da saƙon Allah, amma Allah kan shi ya san me ya gaya Jibrilu, Jibrilu shi ya san me ya zo ya gaya annabi. Shi dai ta bakin annabi ka ji larabci. Ko ba gane karatun nan ba? Wai Allah yare yake? Bahaushe ne? Babarbare ne? Bafulatani ne? Kora ne? Mada ne? Jukun ne? Angas ne? Arago ne? Jaba ne? Mandara ne? Duk babu. To Ƙur'ani larabci ne ko ba larabci ba? Larabci yaran Allah ne? Yaran waye? To ai shi ya faɗa maka, shi ya san me aka gaya masa, shi ya san me. Shi ba manzo Allah an riga an cakuɗa, an cakuɗa tsakaninsa da Allah, an cakuɗa, an tifka, an haɗe ta killu kilami inda wasu ilahi na fa fihi sawa'un muqsirun wa akuram zi kadhalika awsaful amin li'annahu ka awsafi min duni farqin wala maizi jalalu rasulullahi ya rafi kiriya. Duk inda zaka zaga a lamarin manzan Allah sai ka bar shi tare da Allah, sai ka bar manzan Allah tare da Allah dukkan dabarunka. Dole sai dai ka bar Allah wallahi. In dai a lamarin manzan Allah ne, wallahi tallahi sai dai ka bar Allah, amma annabi yana nan daram. Domin alqur'ani yaran manzan Allah ne, shi ya san me aka faɗa, me aka faɗa, me aka faɗa. An gane yayi? In wasu ka zo ka ce ai shi ya faɗa, sai Allah ya ce ba shi ya faɗa ba, ni na faɗa, ba manzo Allah ne ya kirkira ba, shi Allah ne ya bashi ya faɗa. Eh, to manzo Allah ne ma ya faɗa. Ai ko wanda zai faɗi magana da yau shekara 1400 misali har yanzu tana nan ta gagara, ai ko ya cancanta ka sallama masa kuwa. Ka kaddara ma annabi ne a kaddare, wato tasliman jadaliyan kenan. A kaddara ka ce eh annabi ne ya Qur'ani, kai wallahi ya cancanta ko a ba annabi. Dan ba mai littafin da zai littafin shekaru ɗaruruwan nan ko dubu da ɗaruruwa, ka zo kuma kullum sabo yake zama, to wannan kuwa ya cancanta ka sallama masa kuwa. To sai na Rasulullahi kenan.
Yana abin da yake gaya ma. Allah mun gode. Allah mun gode, mun gode. Shine amanna billahi wa bi rasulihi wa bi malaikati wa bima anzala fi kitabi. Wa min hadis bin Abbas radiyallahu anhuma anna an-nabiy sallallahu alaihi wasallama kana idza qara'a. Da hadisin nan na Abdullahi dan Abbasu, Allah ya kare yadda gare su, yace manzo Allah ya kasance idan ya karanci sabbih isma rabbikal a'la, ita sabbih isma shi tasbihi da Allah ya umarci manzan Allah cikin Alqur'ani, dukkanin sigar fi'ili sai da Allah ya kawo sura mai zaman kanta da fi'ilin a tasbihi. Akwai sura da ta fara da tasbihi amma da siga ta fi'ili madi. Sabbaha lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi, wannan fi'ili madi ne. Akwai sura da take magana tasbihi wadda ta fara da fi'ili mudari'i, yusabbihu lillahi ma fi samawati wa ma fil ardi. Akwai sura da take magana tasbihi da ta fara da fi'ili amri, sabbih isma rabbikal a'la. Duk sai da aka yi. An gane yayi. To Annabi sallallahu alaihi wasallama idan ya karanci sabbih isma rabbikal a'la, tunda umarni ne, kala sai ya ce subhana rabbiyal a'la. Kaga an ce sabbih isma rabbikal a'la, ka tsarkake sunan ubangijin. Sabbih isma, sabbih isma ko ba sabbi ba ko? Sai ya ce subhana rabbiyal a'la, sarki ya tabbata ga ubangiji na maɗaukaki, Allah kenan, saboda fi'ili amri ne. Akhrajahu Ahmadu, Imam Ahmad ya fitar da shi, wa Abu Dawuda fi sahihaihima, da Abu Dawuda da Imam Ahmad suka fitar da wannan hadisi a cikin ingantattun littattafan nan nasu. Wa fihi aidan, a ciki kuma dai, wa fi sahihaini, kuma a cikin Sahih Bukhari da Muslim, qira'at bin Mas'ud, karatun nan na Abdullahi dan Mas'ud wanda Bukhari da Muslim sun rawaita hadisin, anin nabi ala nabi sallallahu alaihi wasallama, wato karatun da Sayyidina Rasulullahi ya umarci Abdullahi dan Mas'udu ya yi masa. Wannan hadisi ai ya sha biyawa a gurin nan hadisi na, saboda muna kafa hujja da shi ta wasu abubuwa da yawa. Ta ka saurari wani abu daga bakin waninka, ka saurari aiki ka gani ta waninka ka ji daɗi. Annaba haka ya ce ai, kar ka ce kai kai kaɗai, kai kai kaɗai, wata ran baka nan, wata ran baka da lafiya, wata ran ka tafiya, wata ran ma ka mutu. Idan ka sa wani yayi sai ka ji daɗi. Manzo Allah ya umarci Abdullahi dan Mas'udu ya karanta masa Alqur'ani, shine ya karanta masa Suratul Nisa'i. Sai da ya zo na aya, wace aya ce ma muke ta faɗa? Fa kaifa idza ji'na min kulli ummatin bi shahidin wa ji'na bika ala haula shahida. Sai manzo Allah ya ce hasbuka al'an, hasbuka al'an. Sai Abdullahi dan Mas'ud ya faɗa nan, Shehul Islam yayi kotun ɗin kalmar ne, sai ce wa iza ainahu tazrifan, sai ga idan manzo Allah yana hawaye saboda ya ji yanda filin kiyama za ta zo, shine mai shaida akan al'ummarsa. Shi Annabi sallallahu alaihi wasallama ba za a ce ina shaidar ka ba, amma duk wani manzo in ya zo Allah ya kiraye shi, wala nas'alanna allazina ursila ilaihim ko wala nas'alanna mursalina. To idan aka kirawo mutane na annabawa da annabawan, yaya wane ya zo? Sai bai zo ma ja ana min bashirin wala nazir. Sai ce Allah wallahi na zo. Sai na shaida shi al'umman manzan Allah da mun zo mun ba da shaida an gama. Mu wa annabi ne zai ba da shaida? Shi ba za a ce waye shaida ka ba. Shi annabi ba Allah ba zai ce waji na bika ala haula'i. An fahimci karatun nan ta cikin tadabburi ko? Shi yanzu maganar ma a je fagen kiyama wani daga cikin al'ummar manzala, ummatu di'aya ba ummatul ijaba ba, ya ce annabi bai zo ba, ba ruwan Allah da wannan magana. Ba ruwan Allah da wannan magana kawai. An gane kuwa? Bambancin sa ne fa da annaba manzanni fa. Ko na kira wani ne ya ce ya yi annabi shaida? Oh, kawai Allah ka bi shaida manzo Allah. Wajina bika ala haula'i shahida fa iza ainahu tazrifani, sai ga idan manzo Allah suna zubar da hawaye. Ya zo a cikin Shu'abul Iman na Imam al-Baihaqi daga Sa'ad dan Maliki, marfu'in hadisi ne zuwa ga Annabi. Manzo Allah ya ce inna hadhal qur'ana nazala bi huznin. Qur'anin nan fa cikin wahala ya sauka. In ka za ka ka dinga tuna wahalar da ya zo, a dinga tuna ma baya Qur'ani cikin wahala ya sauka, cikin kunci, cikin takura sahabbai.
To ka dinga tuna haka. Ina gani a nan za mu tsaya, za mu tashi akan wannan hadisi, inna hadha alqur'ana nazala bi huzni. Allah ya saka Maulana Shehul Islami cikin hidimarsa a janibin Annabi Muhammad. Shi daman khadamtu Rasulullahi ya ce ai ko khadamtu Rasulullahi shauqan muhadisan, shi khadimin manzon Allah ne, kitaban wa sunnatan Shehul Islam ya dora mu. Kamar yadda muka faɗa, kiran mu ga matasa masoya al'umma musulmai su fahimci matafiyar magabata, za su gama lafiya in su bi matafiyar magabata. In dai ka bi matafiyar magabata, to wallahi za ka gama lafiya, dan lafiya suka gama, lafiya suka gama. To Allah ya sa mu gama lafiya.
Amin.
Ga lambar waya nan 070 36 23 27 21. Asabar da Lahadi da Litinin mai zuwa sai mu karasa waɗannan warƙoƙi insha Allah. اللهم صل على سيدنا محمد الفاتح لما أغلق والخاتم لما سبق ناصر الحق بالحق والهادي إلى صراطك المستقيم وعلى آله حق قدره ومقداره العظيم. سبحان ربك رب العزة عما يصفون وسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين. الحمد لله.